أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, a yau ita ce ranar mu ta uku, ita ce rana ta uku a cikin wannan karatu da muke yi na koyon Larabci. Idan 'yan uwa ba su manta ba, a jiya mun shiga a cikin alwahdatu thaniya cikin wannan program namu mai albarka. Wahdatu thaniya wahda ce da malam ya yi ma title da suna al'usra, na wahda ce da ake tattaunawa abin da ya shafi mu'amala ta cikin gida ko tambayar bayanin amin bayanin yaya family yake. Kamar da jiya mun yi hiwarul awwal da kuma hiwarul thani a cikin ita wannan wahda. A hiwarul awwal malam ya yi mana bayani akan yanda shi Ali yake yi wa abokinsa Ammar bayanin yanda gidansu yake, yake nuna masa hoton family ɗinsu, nuna masa wannan shine kakansa, wannan shine kakarsa mace, kamar yadda ya ce masa haza walidi, ko in ce faɗa masa wannan shine mahaifina. Na mana ishara zai cewa idan mutum zai yi magana akan walidinsa zai ce walidi, in kuma zai ce mahaifin wani zai ce walidu wane, ma'ana walidu fulan, ma'ana kamar mutum ya ce walidu Muhammad, ma'ana mahaifin Muhammad kenan. Waliduhu ma'ana mahaifinsa shi wanda baya nan, amma walidu sai ka faɗi sunan wanda za ka faɗi sunansa gaba. Ko misali kai za ka yi magana da kanka, kai ne mahaifin, ma'ana sai ka ce ana waliduhu. Na kuma a ce wannan yaron waye, sai ka ce ana waliduhu, wannan namiji kenan. Amma mace za ta ce walidatuhu, ana walidatuhu, ko walidati shine mahaifiyata, ko walidatuha mahaifiyarta, walida haka dai sai mutum ya haɗa da sunan da yake gaba, ko walidatu fulan. A hiwaru thani a cikin wannan wahda ya kawo mana surar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa mana ga shi ga shajara nan, hoton da aka yi na itaciya da take nuna iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin ‘ya'yansa da kuma mahaifinsa, mahaifiyarsa, da kuma baffanninsa guda uku, da kuma gwaggonsa guda ɗaya, ita ce Safiya binta Abdul Muttalib. Na'am. A cikin wannan hiwar, amin wahda ɗin ta uku, za mu tashi kuma alhiwaru thalith. Alhiwaru thalith shi ma duka tattaunawa ne akan abin da ya shafi cikin gida, kuma ina fata duka muna tare ana jina. Na'am. A nan tattaunawa ce da ake yi ta cikin gida. To idan aka ci tattaunawa cikin gida, dole za a ce mahaifi ne da mahaifiya da kuma ‘ya'ya masalan. Su za mu ga ya kawo mana sunaye guda huɗu. Akwai al'um, ita ce mahaifiya, al'abu shi ne mahaifi. Al'ummu ita ce mahaifiya. Can mutum zai ce okay, to can an ce walidati ko an ce walidatu, walidatun kuma sun mahaifiya, kuma an ce al'um sunan mahaifiya. Na'am, dukan shi yana ɗaukar ma'anar mahaifiya. Nan ma'anar walidati wadda ta haife ni kenan. An gane? Da saboda mun san alwaladu shine yaro. Me ma'anar sunan yaro? Me yasa ake ce mishi waladun? Shine ma'ana yaron da aka haifa. Misali za a ce waladat gulaman, ma'anarsa ta haifi yaro. An gane? Ma'ana wala misalan waladat gulaman, ma'anarsa shine ta haifi yaro.
Waladat bintan, ta haifi yarinya. Kenan kalmar walad ita kalma ce ta waw da lam da dal wadda ake jujjuya ta, tana ɗaukar, ana iya amfani da ita a juya ta ta ba da mahaifi ko mahaifiya, kuma ana iya juya ta ta ba da ɗa. Ma'ana waladun yaro ko waladi yaro na kenan. Waladi yaro na da na haifa, abin nan, amma kuma sai a ce walidi. Mu gane bambancin waladi ba maddi shine ma'anar yaro na, ɗana kenan. Amma walidi da alif bayan waw ta maddi, walidi shi kuma yana nufin shine mi, shine mahaifina. Allah ya sa mun fahimci wannan ko? Waladi yaro na, walidati kuma walidi mahaifina. Mun fahimci wannan bambancin ko? Na'am. Don haka dai asali kalma ɗaya ce ake jujjuya ta ta iya ba da mahaifi ko mahaifiya ko ta ba da ɗa namiji. Mun fahimta? Amma ɗiya mace ba za a iya taɓa ce mata waladati ba. Eh? Yawwa, sai dai me? Ibnati ko binti. Allah ya sa mun fahimta. Ibnati ko binti. Amma waladi zai iya zama yaro na, yaro namiji kenan. Mun fahimci wannan ko? Amma al'ummu shi suna ne da bai taɓa ɗaukar wani juyawa da za a juya shi zuwa ga wata ma'ana in ba ma'anar uwa ba. Sai ko idan za a ce al'ummatu, to ya koma al'umma kenan, ko a ce al'amatu ya koma baiwa kamar yadda muka yi ishara a jiya. Dole sai mun yi ƙoƙari mun dinga bambance ire-iren waɗannan kalmomin da suke da alaƙa da juna kuma wurin faɗarsu suke kamanceceniya da juna. Saboda kada ka zo kana so ka ce mahaifina ka ce waladi. Yawwa, in ka ce waladi ya koma ɗana. Amma walidi shine mahaifina. Na ko abi ma'ana babana kenan duka. So wannan dai al'abu da al'ummu duka yana nufin wa? Al'abu yana nufin mahaifi, baba kenan, al'ummu yana nufin mama. Na sai ya kawo Sa'ad da kuma Sa'ida. Sa'ad sunan namiji ne, Sa'ida kuma sunan mace. Na'am.
Ina ansa.
So sai ya ce, sai ya fara da magana akan shi mahaifin ya fara magana. Ce hadha adhanul fajr, hadha adhanul fajr. So kun ga hadha ta sake biyo mu. Al'umma mai mahaifiya ce ta ce hadha adhanul fajr. Ana ga kiran sallar asuba nan. Ko wannan kiran sallar asuba ne. Duk za a fassara shi wannan. Hadha adhanul fajr. Mana adhan shine kiran sallah. An gane adhanul fajr kiran sallah ne na asuba. Then al'um ita ce mahaifiya kenan. Adhan ma'anarsa kiran sallah. Ma'ana shine kiran sallah. Calling prayer kenan ko? Na'am. So faqala al-ab Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mun san wannan ma'ana shine kalmomin da ake amfani da su wurin kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Tunda ma'aikin sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu cewa idan mun ji kiran sallah mu maimaita abin da mai kiran sallah yake faɗa. Don haka shi yasa da ce Allahu akbar, da ya ce da ta ce masa hadha adhanul fajr, sai ya amsa da cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala aina al-aulad? Aina al-aulad? Ma ma'ana al-aulad? Al-aulad jam'i ne na ‘ya'ya. Jam'i ne na ‘ya'ya. Misalin zai idan ka ce idan akwai taron ‘ya'ya maza da mata duka, za ka iya ce musu duka al'aulad. Mun fahimta? Al'aulad. Amma asalin jam'i ne na yara maza da maza kawai. So amma in a kowane lokaci mu fahimci wannan, in aka haɗu da yawa maza da mata a wuri guda, to lamirin maza yakan iya rinjaya, sai a yi magana da shi yana nufin me? Duka da mazan da mata gaba ɗaya da ke gurin. Mun fahimci wannan ko? Ma'ana ana iya haɗe shi ya ba da me?
Lamirin maza da mata ne a haɗe, amma sai a yi amfani da lamirin me? Lamirin maza. So wannan lamirin da zai amfani da shi na maza sai ya shafi mazan da matan gaba ɗaya. Ainal auladu, aulad shine duka ina yaran suke. Mun fahimta? Ina yaran suke. Dama al-aulad na faɗa mana jam'i ne na maza, yara maza kenan. Sai ita mahaifiya sai ta ce sa'idun fil hammami yatawadda'u. Wannan mu riƙe wannan ibara. Ana aina, misali aina wani, ce huwa fi kaza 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 yaf'alu kaza. Sunan kamar da ta kawo mana. Ce sa'dun fil hammami yatawadda. Ma'ana shine Sa'ad yana cikin alhammam. Me alhammam? Shine bayi, makewayi ko toilet. Sa'dun fil hammam yatawadda. Yatawadda shine ma'ana he's doing ablution. Yana alwala. Yana alwala. Ma'ana Sa'ad fil hammam yatawadda. Ma'ana yana cikin toilet yana alwala shi Sa'ad. Fi kalma ce da take yi ma sunan da ke gabanta wasali ƙasa. Duk inda fi ta zo yana nuna kai tsaye kalmar da ke gaban wannan fi ɗin suna ne, kakka tambayi kowa, suna ne. Da kaga fi kuma aka kawo wata kalma a gaba, to wannan kalmar da take gaban wannan fi ɗin suna ne kawai. Sa'dun fil hammami, alhammam shine toilet. Na huwa fil hammam yatawadda. Yatawadda shine he's doing ablution, ana yana alwala. Na'am. ثم قال الأب وأين سعيدة؟ وأين، عفوا، سعيد، عفوا، سعيد namiji ne, عفوا na ce Sa'ida, Sa'id. وقال وأين سعيد؟ Ma'ana shi ina Sa'id yake, tunda yana da Sa'ad, ga Sa'ad ga Sa'id ko? Na Sa'ad huwa fil hammam yatawadda. So wa aina Sa'id? Qala Sa'id fil ghurfati yaqra'u al-Qur'an. Mu ɗauki waɗannan ibarat ɗin, mu yi ƙoƙarin mu kama su, mu sanya za mu juyar da su. Misali yanzu ɗauka muna da yara a gida, kana da misali cikin yaranka akwai, a yaranki ko yaranka akwai Muhammad, a misali akwai Ahmad. Sai babansu ya tambaye su ainal aulad? Kila sai aka ci sa'a ko da ɗayan ba alwala yake a toilet ba, amma yana toilet, ɗayan kuma yana ɗaki. So sai ka ambaci sunan su. Misali Ahmad shine a ɗaki, sai ce Ahmad huwa fil ghurfa, huwa fil ghurfati. Ahmad huwa fil ghurfati ko Ahmad fil ghurfati, ma'ana Ahmad yana cikin ɗaki. Sai suka ce wa Muhammad fil hammam, shi kuma Muhammad yana bayi, yana toilet. Ya misali ko wannan su an ambace shi da abin da ma'ana da inda yake. So haka ake yi, kuma shi ke taimakawa ya zama cikin taimakon Allah a samu a iya abin da ake so a iya. Ma'ana ta hanyar ɗaukar ibarar ka yi ƙoƙarin ya zaka ka juyar da ita zuwa ga kai naka family ko kai naka gida ko kai naka yara. Thumma qala al-ab, ma'ana sannan sai shi mahaifin ya sake cewa wa aina sa'idatu? Ina to Sa'ida, tunda ita mace ce. Sa'ida mace ce. Shi yasa can na faɗa mana da ya ce ainal aulad ya ƙunshi maza da mata duka yaransa yake magana. Sa'id da Sa'ad da kuma Sa'ida, su uku kenan. Aina tambaya ina misali kaza yake ko aina Sa'idatu, ma'ana ita ina Sa'ida take. Qala al-um, misali kamar in ce aina Ramla ko aina Fatima mathalan. Na'am. Qala al-um, sai ita mahaifiyar ta ce, qalat al-um sa'idatun fil musalla tusalli. Na'am. Sa'idatun fil musalla tusalli, ma'ana Sa'ida tana gurin sallah tana sallah, ma'ana tana inda ake sallah tana sallah. Zai zama a cikin gida an ware inda ake sallah, to ya zama inda ake sallah shi ake ce ma al-musalla. Kamar Eid ground ko inda ake zuwa a yi sallar Idi, yusamma ana kiran shi da musalla. Al-musalla means ma'ana Kamar a ce masallacin Idi. Na tusalli, ita kuma tana sallah. Shuf, mu dawo daga baya zuwa nan. Can an ce yatawadda'u, and he's doing ablution, namiji kenan. Yaqra'u, he's reading, Namiji kenan, yana karatu. Amma nan tusalli sai aka ce mi? Means mace ce, shi yasa aka ce tu. An gane? An gane? Tusalli, tana sallah ita. She is praying kenan ko? Waɗanda suka nemi a ɗan dinga ɗan jefawa haka za su fi kamawa. Mun gane? Tusalli ma'ana she's praying. Inda namiji ne sai a ce mi? Yusalli. Amma mace sai a ce mi? Tusalli. Namiji kuma yusalli. Can a baya ya tawadda'u da aka ce shi namiji yana alwala kenan. Inda mace ne sai a ce mi? Tatawadda'u. Tatawadda'u. Na'am. Wurin yaqra'ul Qur'an. Inda Sa'ida ce da sai a ce mi? Taqra'ul Qur'an. Ko taqra'ul kitab mathalan, kila ba Qur'ani ba ne take karanta. Mun fahimta? Na'am. Wannan shine wannan ayyuka ne aka kawo na ayyukan da ake cikin yi. Yasa ake cewa yaqra'u ko taqra'u ko tusalli. Na'am. Saboda present tense ne. Present tense. Domin akwai bambanci tsakanin a Larabci, akwai kamar da muka sani a Turanci akwai bambanci tsakanin past tense da kuma present tense da ma misali wanda yake gaba. So shi ma a Larabci akwai wannan bambancin. We have present tense, we have past tense, we have future and whatever tenses da suke gaba. Na so wannan yaqra'u present tense ne, ma'ana he's reading, he's right now is reading mathalan ko kamar tusalli kuma ita ma shine ma'ana present tense ne shi ma, ma'ana yanzu take sallah ɗin. To sai shi mahaifin mai gidan gaba ɗaya kenan ko baba, al'ab, sai ce ainal mi'taf. Al mi'tafu, mu kiyaye wannan kalmar. Al mi'taf ita ce jacket. Jacket wadda ake sawa kamar suwaita ko abin nan duka dai, ko jacket ko suwaita duka dai wadda ake sawa, rigar sanyi mai kauri. Riga mai kauri kamar ta sanyi wadda ake sakawa a sama. So ita ce ake ce ma al-mi'tafu. Da haka ita ba za a ce mata al-qamisu ba. Ina fatar muna tare. Jacket za a ce mata me? Jacket ko suwaita za a ce mata al-mi'taf, ba za a ce mata al-qamis ba. Mun fahimta? To yanzu sai in ce ina jacket ɗinka kenan, sai in ce aina mi'tafuka ko aina mi'tafuki ko aina, an gane? Ma'ana ina jacket ɗinka ko ina jacket ɗinki. Idan mace ce mi'tafuki mace kenan, mi'tafuka namiji ko jacket ɗinka kai nan. To ainaha. Mun fahimta? Ainal mi'tafu, ina jacket. Amma in zan yi magana da wanda nake magana da shi, kamar zai in ce ina so in ce ina jacket ɗinka, su wannan alif lam ɗin ta da muka ga an sa nan ba za mu sa ta ba, sai mu ce aina mi'tafuka, ba za mu ce ainal mi'tafuka ba. Mun fahimta? Amma nan saboda ita asalin jacket ɗin kawai ake tambaya, sai ya ce mi ainal mi'taf, ana aina al mi'taf. Mun fahimta ko? Qala Sa'ad hadha huwa al mi'taf ya walidi. Ya dawo da kalmar da ya amfani da ita baya. Hadha huwa al mi'taf ya walidi, na wannan ita ce jacket, wannan ga jacket ɗin nan. Ya walidi ma'ana ya kira ne ko ya mahaifina ko ya babana, my father, this is the na'am jacket ko. ثم قال الأب أين النظارة؟ النظارة، النظارة معناه eye glass kenan. Eye glass ma'ana wannan glass da ake sakawa na ido shi ake ce ma an-nadharatu, an-nadhara.
Gani muna dai koyan kalmomi gwargwado kuma subhanallah, nobody submitted. Na Sala, kin yi muting, unmute yourself. Bari waye wani wanda baya da background noise in sake unmuting ɗinsa. Na'am. Okay. Na'am. Aina Khadija, hadi Khadija man. In baki da background noise ki unmuting. Mute. Na'am. Okay. Mun fahimta? Amfanin wannan unmuting ɗin shine saboda mu samu respondent ana ji, kada ya zama ya yanke, network ɗin ya yanke ba a ji.
Aisha, matsa.
At. Okay. Sorry, ko na unmuting ɗinka in kana da background, please da Allah sai ka yi unmuting kanka. Then I'll ask someone to unmute. Okay. Okay. Okay, Musin. Ah, mun fahimta ko? Eyeglass shine mi? An-nadhara. An-nadhara shine eyeglass, ma'ana wannan glass da ake sakawa a ido shine an-nadhara. Na'am. Na'am, masha Allah. Okay, wa aina an-nadhara, ma'ana ina eyeglass, eyeglasses ko? Eyeglasses. Okay. Ina yake? Ma'ana aina huwa. Mun ga mun samu kalmar al-mi'taf, jacket, an-nadhara shine eyeglasses. Qala hadhihi hiya an-nadharatu ya walidi. Hadhihi hiya an-nadhara. Zamu ga idan muka duba anan, ga yana mana ishara cewa ga nan shi ga ɗan nan yana miƙa shi a wannan eyeglass ɗin ga shi mahaifin nashi. Na'am. Ina fatar ana ji na ko, Muhsin?
Na'am. Ana ji.
ثم قال سعيد: هذه هي النظارة يا والدي. قال الأب: هيا بنا إلى المسجد. أنا هيا بنا إلى المسجد. Ku tashi mu tafi masallaci. Yanzu misali ya zan ce ku tashi mu tafi mota. Ku tashi mu tafi mota. Ku tashi mu tafi mota, ya zan ce? Ya Muhsin, kaifa aqul? Tashi mu tafi mota.
هيا بنا إلى السيارة.
Na'am, hayya bina ila sayyara. Ana ku taso mu tafi mota ko? Wa hayya bina nadhhab ko? Ko hayya nadhhab. Hayya nadhhab, taso mu tafi kawai. An gane? Ala Sa'ad wa Sa'idun, su biyu ya'yan kenan. Qala jami'an hayya bina, hayya bina, ma'ana tashi mu tafi, tashi mu tafi. Ina fatar mun fahimta. Na'am. A nan za mu ga sura nan malam ya kawo mana. Ga suwar nan, amin. Suwar. Suwar shine jam'i sura. Suratun shine hoto ko? As-suwar kuma shine mi? Hotuna. Hotuna. Photos kenan ko? Qala hadhihi sura, ko ba faɗa ma ba ka san me ya rubuta masjidun, yani sura hiya masjidun. Wa huna al-musalla. Musalla kamar da mana bayani, masjidun masallaci, musalla inda ake sallah din. Inda ake sallah din shi ake ce mami al-musalla. Mun fahimta? Al-musalla. Fi dakhil al-masjid mumkin ay yuqalu musalla. Mun fahimta? Ma'ana daga cikin masallaci da ana iya ce mashi al-musalla. Na wa yake da background noise? Sorry, please. Ya wannan akai. Al-hadha al-Qur'an, hayya bina shine mu tafi kamar da muka ishara gare shi. Nazzaratun, nazzaratun ga yanan, ga hoton shi muna gani nan, eyeglasses. Nazzaratun eyeglasses shine wannan, mi'tafun kuma tace jacket. Waɗannan mufradat ɗin suna da amfani sosai.
نعم. ثم قال غرفة، وجاء بصورة غرفة، يعني ɗaki kenan. Can gaba zai mana bayani akwai bambanci tsakanin ɗakin kwanciya da falo. Akwai bambanci tsakanin ɗakin kwanciya da falo. Ɗakin kwanciya ana ce mishi gurfatun kawai ko gurfatun naum. Sai a ce gurfatun naum, bedroom kenan ko? Gurfatun naum, bedroom. Amma falo fa, falo sai a ce ghurfatul julus. Mun fahimta? Ghurfatul julus shine falo, ma'ana ɗakin da ake zama kenan. Sit room, tunda haka muke cewa ai da kamar da Turanci haka ake cewa ko sit room, shi kuma wancan bedroom. Okay, so wannan ghurfatun ana sai ya zama a ɗaki kenan a dunƙule. Amma in an ƙara don a bambance wani ɗaki ne, sai a ƙara da me ake a ɗakin. Bedroom sai a ce ghurfatun nawm, sit room kuma sai a ce me? Ghurfatul julus. Allah ya sa mun fahimta. ثم أشار بحمام. حمام هذا هي toilet، mun san shi. يتوضأ معناه ga yana he's doing ablution, hoton ke nunawa. يقرأ، يقرأ، يصلي. أذان shine الله أكبر الله أكبر. الأولاد kuma mun yi isharar me الأولاد, ma'ana shine yara. So wannan zamu ga gani ya kawo mana sura, ga mama, ga baba, ga ɗa. Haka ce ummun, abun, kuma ibnu. Wannan shine ɗa. Ina fatar muna tare. Na'am. Na'am, Khadija, me mi'taf?
Jacket.
Jacket, insha Allah. Na'am. Sala, kina unmuting already. Me nazara?
Nazara, eyeglasses.
Eyeglasses, na'am, shukran, بارك فيكم. نعم, نظارة. نعم, eyeglasses, نعم. Okay. نعم. Yanzu na yi bayani, na'am, shi waye zan buɗe. Raliya, unmute. Okay. Me falo?
غرفة كرسي.
La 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 la. Gurfatul kursi ya gurfatul karasi. La, ɗan gyara kaɗan. Na'am. Na'am, okay.
Wallahi na manta. Na dai san gurfatun nan ne.
Gurfatun nan, me gurfatun nan?
Ɗaki. Bedroom.
Yau bedroom. Ehe. So, gurfatul na afwan, bari in tambayi Hafsa. Hafsa, Hafsa Ishaq. Unmute.
Na'am malam.
Me falo?
Gurfatul julus.
Na masha Allah. Eh? Gurfatul julus. Yanzu ne wannan bayanin ko? Na ce Gurfatul julus shine mi falo.
Eh.
Gurfatul naum kuma shine uwaɗɗaka, in ji Bahaushe ko? That is bedroom kenan. So wannan kenan. Sai mu dinga yi mana ƙara riƙewa. Allah ya taimake mu mu riƙe, mu iya, mu gane. Allah ka taimake mu mu iya duka. Na'am. كل هذا نعم. هذا الحساب ma'ana lissafi shi ma na san dai duka, na san daga واحد har zuwa 10 ba wanda ke da matsala. واحد, اثنان, biyu kenan ko? 1, 2, 3, 4, 5. Eh, ستة. Na'am. ستة shida kenan ko? سبعة, ثمانية, تسعة, 10, wannan ga nan zuwa 10. Wannan duka dai a ƙara riƙewa ne. Okay. Na'am. Afwan, Muna da arqam ɗin, na san kamar yadda na san dai a lissafi a jere haka mu jera wahid, ithna, thalatha zuwa ashara ba matsala. So shi ma ina sa rai ko ina sa ran shi ma wurin okay, Hafsa, Hafsa, Hafsa mute. Na'am. Minat unmute. Na'am. Okay, na'am. Na'am. Wurin adad wahid, na san kawai idan za mu jera ne wahid, ithna, thalatha har zuwa ashara ba mu da matsala wurin jerawa ko mu karanta wahid, ithna, thalatha, arba, khamsa, sitta, sab'a, thamaniya, tisa, ashara, na san ba mu da matsala. So wurin adad ɗin, wurin arqam ɗin, sai mu yi ƙoƙari mu riƙe su. Wannan ita ce alamar sitta, ma'ana alamar shida, ita ce alamar bakwai, wannan alamar takwas, alamar tara, wannan kuma alamar 10. Na'am, so wannan kenan. Da wannan faƙara ɗin da wannan duka za ta kasance cikin assignment ɗinku insha Allah na wannan satin da wannan. Na'am, okay. So sai wannan sama na tarakib ɗin da malam ya kawo mana a cikin wahda ɗin nan gaba ɗaya ta biyu. Na farko za mu ga nan yayin namba ɗaya, biyu, uku. Namba ta ɗaya ya kawo mana aina, ma'ana gurin tambayar aina ina. Ba bambanci tsakanin tambayar abu mai hankali da mara hankali. Mai hankali shine aqil. Za mu ga ya kawo aina, sai ya kawo tarkibin al-mi'taf. Ana za ka iya cewa aina al-mi'taf, aina al-miftah. Ma mana aina al-miftah? Aina al-miftah, ina me kenan? Me ma'ana aina al-miftah? Na'am, Muhsin, na'am.
Miftah. Ina key ko?
Yawwa, masha Allah. Aina al-miftah shine ina a key, ina mabuɗi yake kenan. Na'am. Haka duk abin da ka san sunan shi zaka iya tambayar sa da aina, ina yake, idan kana tambayar ina yake. Aina al-miftah, na ina ina key, ina abin nan. Aina sayyara mathalan, aina bait, ma'ana ko tafiya kake da wani zai gwada ma wani gida, na tambaye shi aina bait, ma'ana ina gidan yake. Na'am. Aina nazara, mai maganin mai an-nazara shine eye glasses. So kun ga yana aina Sa'id, aina Sa'ida. Gashi ya kawo namiji, ya kawo mace, ya kawo abu gaira aqil, duk kuma aina din bata canza ba. Ana duk aina aka yi amfani da ita, aina Sa'ida, aina Sa'id, aina nazara, aina, kamar da a ce aina Muhammad, aina Fatimatu, aina Aminatu, aina Aishatu, da aina duk ma'ana aina ba bambanci. ثم الرقم الثاني قال من، يا amfani da mausul man. Na'am, sorry, wa ke okay. Na'am. Na'am. Zan yi muting kowa. Na'am. Wanda ke son yayi magana sai ya raising hand, zan yi unmuting ɗin shi sai ya magana insha Allah. In banda Muhsin, aina huwa? Aina Muhsin? Aina Muhsin? Iftah ant in baka da background noise. Na'am. Na'am. Man ana man hadha, man hadhihi, man anta, man anti, man huwa, man hiya. Mun yi wannan bayanin jiya. Na ce man kalma ce ta tambayar waye. Kalma ce ta tambayar waye, amma ana amfani da ita kawai ga wanda yake mai hankali, ana ga abin da yake aƙil shine mai hankali. Amma ga abin da yake ghaira aƙil, kamar ice, kamar mota, kamar gida, duk ba a tambayar su da man, sai dai a tambaye su da harafi na Ma, su sai dai a tambaye su da harafi na ma. Amma man hadha, man hadhihi, man hadha, ma'ana me man hadha? Da na Bilix, buɗe maraki, buɗe unmute. Na me man hadha? Na ko unmute da Muhsin da Bilix ɗin na abin nan. Me Muhsin, me man hadha?
Na'am.
Wane ne wannan?
Wane wannan?
To da turanci.
Who's this?
Who is this?
Eh, yawwa. Who is this ko? Yawwa. Eh. Hadhihi wannan mace ne ita ma ko? Na'am. Man anta kuma, man anta ma'ana kamar who are you? Ba who are you na baka isa ba. Tunda who are you ko da turanci ya kamar ma'anar sai ne ko? Na'am. Who are you na kai waye na rena waye ko baka isa ba. Allah al-musta'an. Na'am. Man anti, man anti, man huwa, ma'ana wanda baya nan kenan ko? Ma'ana who is he kenan. Na'am. Man, afwan. Man huwa shine who is he ko? Man hiya kuma who is ne she kenan. Okay. So za mu ga a na uku ya kawo huwa ɗin da hiya, wanda ana maganin dama da waɗanda ba sa kusa. Ana huwa ya tawadda. Na yi mana wannan bayanin, ga yanan malam ya ƙara kawo mana. Huwa ya tawadda'u, huwa yusalli, huwa ya qara'u. Hiya tatawadda'u, hiya tusalli, hiya taqra'u. Ya nuna mana kenan idan za ka yi magana da su da namiji, na za ka ce huwa, shi kenan namiji ko? Huwa yusalli, he is praying. Amma hiya tusalli, she is praying. Ko ma'ana ita mace kenan tana sallah. Na'am. Sosai waɗannan tarakib ɗin na huɗu, na biyar, shida, bakwai da takwas. Duk ya haɗo mana na baya ne, yana tattara mana wuri ɗaya. Sa'idun da sa'ida ya kawo mana shi inda suke musharaka. Ana inda da mace da namiji za su iya musharaka. Ma'ana za ka iya cewa sa'idun fil hammami ko sa'idun fil masjidi, kuma za ka iya cewa mi sa'idatun fil masjidi. Ana yanzu idan an ce aina Salman, za ka iya cewa Salmanun fil masjidi, ma'ana ko huwa fil masjidi. Aina Aminatu, Aminatu hiya fil masjidi. Ana in za ka ƙara da hiya ko huwa ɗin kenan. Amma in ka cire huwa da hiya, so kawai za ka cewa sa'idun, ma'ana wannan labari kake badawa. Amma in tambayar ka aka, dole ka haɗa da huwa ko hiya misali. Aina sa'idun, sa'idun huwa fil masjid ko huwa fil hammam ko yani ko sa'idun fil masjid, wannan kana ba da labari ne ina sa'idu. So da mace da namiji duka fi ba da matsala. Na faɗa mana muka ga fi, kalmar da za ta zo bayan wannan fi ɗin to suna ne kai tsaye. Sa'idun fil masjidi. Na'am, sa'idatun fil masjidi. Kun ga ta mace da fil musalla, fil musalla. Ba a cewa tunda mace ne a ce fil musalli, a duka fil musalla. Sa'idatun fil musalla, sa'idatun fil ghurfati, sa'idatun fil hammam. Kamar da aka ce sa'idun fil hammam. الرقم الخامس ya kawo hadha, ya kawo hadha gabansa sai ya sa huwa. Zai nuna maka namiji ne. Nan kuma hadhihi sai ya kawo mi hiya. Sai ce hadha huwa al-mi'taf. Hadha huwa al-mi'taf. Wannan ita ce jacket. Mun ga namiji ne dama. Ko da zaki ce a to ai mu a gurin mu suwaita ko jacket ko rigar sanyi ai duka mace ne, amma a larabci suna ne da yake ishara ga namiji. Shi yasa ya ce hadha huwal mi'taf. Kuma qala hadha huwal masjidu, saboda duka ba su da ta, da take nuna mata ne, barantana a sa masu hiya ko a sa masu hadi. Mun gane? Hadha huwa al-musalla, shi ma a Larabci namiji ne, haka za a ce hadha kuma a ce huwa, ba za a ce hiya ba, ko kuma za a ce hadhihi ba. Na'am. Majmu'a ta biyu a raqam al-khamis sai ya ce hadhihi hiya an-nadhara. Naka koda a wurin mu da Hausa eyeglasses kana iya cewa to ai namiji ne. Eyeglasses ka ce ai namiji ne. Amma a Larabci sunan shi yana da ta al-marbuta da yake nuna mace ne, don haka dole hadhihi za a ce, kuma hiya za a sa idan za a yi ishara zuwa gare shi. Mun fahimta ko? Hadhihi hiya an-nadhara. Haka kada ka kalli suna abu da yarenka ka ce a to ai wannan ni da yarena namiji ne, don haka zan sa masa lamiri ko ishara ta namiji. La, yarenka da yarenka namiji ne, amma da yaren Larabci zai iya zama mace ne. Haka in dai da yaren Larabci mace ne, so shikenan za a sa masa lamiri da yake alama zuwa da yake ishara zuwa ga mace. Wannan da aka ce hadhihi hiya an-nadhara. Mu dai da Hausa dama an-nadhara glass ake cewa, tunda dama Turanci ne ko eye glasses. Na'am, hadhihi hiya al-muhandisatu. Wannan amma mutum ne. Mun ga babu bambanci tsakanin wannan ishara da lamiri na hiya da za a haɗa tsakanin aqil da gairi aqil. Hiya al-muhandisa, mai bayanin me muhandisa jiya, shine ta macen injiniya kenan, ma'ana injiniya mace. Hadhihi hiya at-tabibatu. Wannan likita ce, wanda inda namiji ne sai a ce hadha huwa at-tabib ko hadha huwa al-muhandisu. Ma hadhihi hiya muhandisatu, hadhihi hiya at-tabibatu. Na wannan ita ce likitar, ko wannan likitanci, ko wannan injiniyan ce, wannan ita ce nan ba, wannan kuma eyeglasses ne. نعم. ثم قال هذا والدي عمار، هذا والده عمار، هذا جدي عمار، هذا جده عمار، هذا عمي، هذا عمه. Wannan duka mai bayanin su a baya, mai bayanin mai walid shine mahaifi, walidi mahaifi, waliduhu mahaifinsa, jaddi shine kakana, jadduhu kuma a kakansa kenan ko grandpa ɗinsa. Na'am. Ammi baffa, Baffa, Uncle kenan ko uncle, uncle, eh, uncle ake cewa. Na ammi na hada ammi, wannan baffa na ne, Ma'ana uncle ɗina ne. Hada ammuhu, his uncle kenan ko, na ma'ana baffansa. Na'am. So Ammar na gaba duk na iya haɗawa. Hadhihi, wannan ya kawo mana shi ma na mata ko. Hadhihi walidati, walidatuhu, jaddati, jaddatuhu, ammati, ammatuhu. Wannan duka na yi bayanin sa duk a baya. Su wannan ibarar kawai don ya ƙara fitar man da yanda za mu tsara zancen ne. Hadhihi jaddati Amina, ko hadhihi jaddati Fatima, hadhihi jaddati Sa'ida, hadhihi jaddati, ma'ana mace kenan. Amma namiji, hadha jaddi, sai ka ambaci sunansa ko ma waye. Raqam as-sabi' ya kawo huwa da hi da hiya dan ya bambance maka shi ma maza da mata. Wannan duka mun shi baya, bai da wata iskaliya. Huwa tabibun, za a ce hiya tabibatu. Huwa mudarrisun, hiya mudarrisatu. Huwa muhandisun, hiya muhandisatun. Tabibun, talibun, talibatun. Wannan duka bai da wani iskaliya. So kamar da na mana ishara cewa wannan littafin ba wai ya koya maka kawai wasu ƙawa'id na Larabci ba, har da ƙawa'id na magana da karanta Alƙur'ani yakan taimaka maka. Wannan ya kawo mana ain, galibi sunan da ya amfani da su suna ne masu harafin a, saboda da yawa ita ake maidawa alhamza ana ce mata a. Zai nuna maka alhamza daban, ain daban, kamar yadda can a jiya a ƙarshen wahdatul ula ya nuna mana bambanci tsakanin a kha da ka. Sunan kuma suna da bambanci tsakanin a da a. Wace sai Umar, Ammar, alaikum da Abdullah ga sunan. Na'am, sai ya kawo mana bambanci, ga su mu gane bambancin su. Da ain alim yake ko? Duk waɗannan suna da bambanci. Dukkan su ma'anarsu duk daban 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 take. Daban. Ba wanda yake Ma'anarsu ɗaya. Bari in ɗan fassara mana sai mu gano idan muna karantawa da alhamza mu ɗan fahimci kuskuren da muke yi. A nan ya kawo mana da ainu. Alimun, ma'ana alimun da ain shine masani. Masani ma'ana mai ilimi kenan. Amma alimun da alhamza mai raɗaɗi, pain ake magana a nan. Pain ake magana, zafi, raɗaɗi. Alimun. Mun fahimta? Ana pain, zafi, raɗaɗi. Na biyu misali da bamu na atat, ga ta nan ko a farkon kalma atat, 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 kamar tsaurin kai kenan. Amma atat da alhamza shi kuma na zuwa ake magana. Atat ta zo kenan. Ta mace kenan ko? Atat, she has come, ana ta zo. Amma atat tsaurin kai kenan. Arduha, a da ain, arduha means me? Faɗinta. Faɗinta. Mun gane? Faɗinta. Amma idan ka ce arduha bil hamza, arduha bil hamza, ya'ani me? Ƙasarta ko gonarta. Wannan ƙasa ake nufi kenan. Haka idan ka ɗauki asir bil ain, eh? Bil ain, asir, ana abu mai tsanani kenan. Eh? Amma da alhamza asir shine kamamme wanda aka kame, aka kama. Atau da atau, kamar can atat ne da atat, duk ma'anarsu ɗaya. Sai alama da alama. Alama, alama, Na abin na ɗan alima ne. So amma alama na raɗaɗi ne. Alama ya sani, alama ya ji raɗaɗi, ya ji zafi kenan. To, shuf, da haka a larabci akwai haruffan nan na larabci ba namu ba ne, so don haka dole ne mu koye su. Yawwa. Dan yanzu gashi tsaf mun ji misali waɗannan majmu'an kawai da na bada da na fassara su, mun ji differences ɗin da ke ciki, ko mun ji cewa yanzu a wannan differences ɗin da ke ciki, misali idan Ƙur'ani ne kake karantawa, So da ka canja wani harafi wurin ain kasa hamza, ka canza ma'ana. Misali, wallahu bima ta'maluna alimu. Allah game da abin da kuke aikata alimun, mai ilimi ne, mai masani. Amma sai ka karanta wallahu bima ta'maluna alimun, ana Allah game da abin da kuke aikatawa alimun, mai raɗaɗi ne, mai zafi ne. Shuf, me ma'anarsa? Mun fahimta? So wannan dole ne mu tsaya mu koyi waɗannan haruffan na larabci. A majmu'a ta biyu da ya kawo ain a tsakiyan kalma, ya kawo na farko ya'muru. Wannan ma'anar ya'muru bil ain kamar yana rayawa kenan. Ya'muru yana rayawa, yana raya, kamar a ce yana raya wuri ko matara kama da wannan. Amma ya'muru da alhamza shi kuma yana umarni. Wa'ada ya yi alkawari, wa'ada ya rufe, ya turbure, ma'ana kamar kayi gina kasa cikin abin ƙasa ka rufe, shine a ce wa'ada. Ya'uduhu, ya'uduhu ma'ana yana gaida shi, gaisuwa, ya'udu. Amma ya'uduhu yana ƙarfafa shi.
Sa'ala, sa'ala ya yi tari, sa'ala ya yi tambaya. Ta'lamuna kuna sani, ta'lamuna kuna jin raɗaɗi, kuna jin zafi. Su'alun tari, su'alun tambaya. Shu, mun ji bambancin su? Muhsin, anta ma'i, anta jami'an antum ma'i.
Na'am.
Muna jin misali irin kuskuren da muke yi. Wannan duka suna cikin wallahi dalilan da suka sa na ce bari mu ɗauki wannan littafin mu karanta shi, saboda alal aƙalla hatta huruf ɗin nan mu iya ƙoƙarin koyon su mu karanta su. Kakka ɗauka ai ƙalƙala ne ko a'a, ma'ana take canzawa, take lalacewa. Idan muka ɗauki majmu'a ta uku da ya kawo ain a ƙarshen kalma, in ka ce ja'a daga ju'u ne, ja'a ya ji yunwa kenan, amma ja'a ya zo da alhamza. Ajza'a ya zabura ko ya firgita. Amma ajza'a da alhamza shine kamar ya rarraba shi juz'i juz'i. Ajza'a shine ma'ana wancan na ajza'a din ne, wannan ajza'a shi ma duka rarraba ne. Irja'a wannan ya irja'a, irja'a ɗin nan wannan da alhamza yana nufin mi? Daga raja'a ne. Raja'a wanda shi kuma irja'a daga shi kuma abin nan ne. Wannan arja'a ɗin nan kamar a ce ya je ya dawo, kai da komo kenan. Amma irja kamar na ƙaunar abu ne, na raja ne, na ƙauna ne. Irja da ain na kai da komo ne. Jaza'a shine irin wancan na ajaza'a ɗin can da muka yi, da wannan ma jaza'a. Jaza'a ana shine ya zabura ko jaza'a ya rarraba. Ya ƙara'u, ya ƙara'u shine yana ƙwanƙwasa, yana knocking. Ya ƙara'u kuma da alhamza yana karatu. So in duk muka bibiyi kalmomin daban-daban daban-daban, za mu dinga ganin da ka canza wannan harafin wanda shi ne sai kasa wani, so sai ka ga ma'anar abin da ka karanta ta lalace. Shi yasa sai ya kawo mana na Alƙur'ani. Misali, fa inna ma'al usri yusra. Kada ka ce fa inna ma'al usri yusra kawai ka wuce. La, yi ƙoƙari ka koyi alham, ka koyi ain, ka koyi bambance shi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda ain. Amma yatasaaluna 'anil naba'il 'azim. Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud. Wannan duka dole a waɗannan harafin ba namu ba ne, na Larabawa ne. Don haka dole a koye shi in dai mutum na so ya karanta Qur'ani ya kuma samu ladar da ke cikin karatun Alƙur'ani. Na'am, wannan yana cikin assignment ɗinku insha Allah. Wannan ma haka, wannan ma haka, wannan ma haka, wannan haka insha Allah. Wanda kuma nan za mu tsaya.